Kasuwanci abu ne da ake yin shi tun shekaru aru-aru. Haka ma neman ragi abu ne da aka saba yin shi a kasuwanci, ko kuma mu ce yana tafiya kafaɗa da kafaɗa da kasuwanci. To ko me yasa wasu mutane ke neman ragi a kasuwanni da ƙananan shaguna amma a manyan shaguna ba sa yin haka? A rahotonmu na yau za mu duba irin matsalar da hakan ke jawo wa 'yan kasuwa da kuma irin koma bayan da ke kawo musu a kasuwancinsu. Ku biyo mu cikin rahoton domin jin yadda tattaunawar mu ta kasance da wayanda abin ya shafa. To Malam Alhaji Isa, yaya kuke ji idan mutane suke yawan neman ragi a kayayyakin ku a nan, bayan kuma idan sun je manyan shaguna, wato store da ake kiransu, sai su sayi kayan da suke siya a wurin ku kuma da farashin da ya fi yadda kuke siya?
To, abubuwa da suke faruwa ya danganci da tsadar kayayyaki da suka yi yawa. To kowanne siga al'umma suna neman afuwa. Idan suka shigo location ɗin da yake ƙaramin waje ne, kamar ba babbar kasuwa ba ko store kamar yadda kika yi magana, za su dinga neman ragi saboda suna ganin ba store ne suka shiga ba. To a duk al'amura kuma yanzu kayayyaki sun riga sun yi tsada. Mu ma yanzu wannan dogon cinikin ba ma yinsa, muna magana ne magana guda ɗaya. Idan ya yi, alhamdulillah, kwastoma ya siya. In bai ba, saboda abubuwan duk ya ƙure, ba a wahalar da ciniki gaba ɗaya. Eh, yawan neman ragin ya danganta da shi wanda yake yin business, kowa da irin tsarinsa. Idan kwastoma ya zo ya ga kana sa masa suna, zai latsa ne. Idan kamar mu wannan shago irin namu, idan ka zo mu ma kamar store ɗin muka mai da shi. Magana ce ƙwaya ɗaya za mu, idan ya ma alhamdulillah, idan bai ma ba ka tafi, sai mu ce sauka lafiya.
To alhamdulillahi, ga mu dai a cikin kasuwa muna kasuwanci yau da gobe. To abin da yake faruwa ba wani abu ba ne, idan masu siyan kaya sun zo, wani lokacin za ka nuna musu kaya mabambanta, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. To amma kuma wata mai siyan kayan za ku yi ta ja in ja da ita, ƙarshe kuma idan ta je store, irin kayan da za ka nuna mata wanda yake mai inganci ta ƙi siya yadda ya kamata. To za ta je kuma store ɗin ma sai ta sai kuma wanda bai kai shi ba quality, kuma ta siya sama da yadda ma kake tunanin za ka siyan mata da mai ingancin. Abin da yake faruwa. Eh to gaskiya dai shi kasuwanci, mutane majority gaskiya ba kowa ne ma yake yadda da gaskiya guda ɗaya ba. Wata za ta zo siyan kaya, idan har ka ce mata gaskiya abu kaza ne, to za ta iya neman ragi ko da a ce na ₦10 ne ma. To kaga idan baka yi mata ragin nan ba, ƙarshe cinikin kuma ya zamana ya rushe saboda ka faɗi gaskiya. To majority gaskiya matan ba sa yadda da gaskiya. Idan ka ce musu gaskiyar abu kaza, za su nemi ragi. To kaga babu gaskiya kenan. To kuma irin yawan neman ragin nan, mace ta zo ta nuna maka magana ɗaya gaskiya, ka ce mata gaskiya ta ƙi siya, kin ga ai ba magana gaskiya kenan.
Allah ba ma jin daɗi da irin wannan abubuwan da suke faruwa. Mutane za a zo a kasa kaya bayan an san cewa rayuwa ta canza yanzu. Abubuwa duk an ƙara su, mu kuma ba matsalolinmu ba ne, ba mu muka ƙara abin nan ba. Kowa ya riga ya kwana da sanin haka, an rasa yadda za a yi da wannan lamarin. Amma su kuma mutane idan suka zo kan kaya sai sun nemi karya maka ma kayan. Kuɗin ka ma bai dawo ba, kana tunani a haka za a taya maka wani. In kaga za ka faɗin mata saboda ka matsi da kuɗin, za ka iya siyarwa don ka biya buƙatunka saboda irin yanayin halin da aka shiga. Wani kuma gaskiya za ka iya cewa baka siyar ba, amma sai ki mamakin idan aka je manyan shopping ko manyan tituna haka, kayan namu ma wani sa'in ya fi lasting akan na wa'yancan, amma sai ki ga duk kuɗin da aka sa sai su siya wannan kayan.
Gaskiya wannan abu yana damuna. Wannan abun za mu musu sauƙi, mu gaya musu kuɗinsa gaskiya, amma kuma sai su nemi ragi. Amma kuma suka tafi babban shago ana gaya musu kuɗin kawai sai su cire su bayar. Kin ga wannan akwai damuwa da sauransu. Kamata ya mu muka gaya musu kuɗin kawai su siya, kawai su baka kuɗin. Amma kuma can kuma manyan masu ƙarfi an ƙara musu ƙarfi. To kin ga akwai mu 'yan kasuwa kuma kin ga ai akwai matsala. Akwai koma baya sosai, ƙalubale zai fuskanta. Wani ma zai yi ragin ne ba don son ransa ba, kawai don ba a siya ba ya rage ne ya siyar don a siya. Amma kuma a son samunsa yadda ya faɗa kawai a cire a bashi, kuma zai yi abu mai kyau. Wani neman ragin kuma in ya miki ragin ba zai miki haɗin da ranki yake so ba. Amma kuma in kika siya yadda ya gaya miki zai miki yadda kike so. To haka shine matsala.
Domin nan gurin su kusan magana ɗaya suke yi. Sau da dama lokacin za ga an zo kasuwa an ɗan samu sauƙi, an ɗan samu ɗan farashi ya ɗan yawa. Amma can da yake magana ɗaya ne sai ya kusan za ka yarda da price ɗin. Za ka zo kasuwa lokacin za ga 'yan kasuwan nan ma suna iya zuwa shopping ɗin su je su ɗebo kaya.
Su kawo nan gurin saboda can ana samun kaya wanda yake kamar sababbin kaya, designer da shauransu. To wannan ina ga shine abin da yake ɗan karkatar da hankalin mutane su je can gurin su je su siya kaya. Eh, abu ɗaya ɗan kasuwa za su ƙoƙari, su ma su ƙoƙari yayin da za su sayar da kaya, su kyautata wa al'umma, su ba da farashi wanda yake mai sauƙi wanda za su bi kaɗan. So idan suka zuba da yawa kuma suka je wani gurin suka kuma an zuba kaɗan, to dole hankalin mutane ya karkata a can gurin, su yi believing da can gurin. To amma kisan kowa da irin tsarin kasuwancin sa.
Wanda kamar yadda muka sani, a Musulunci akwai dama ta cinikayya tsakanin mai sayar da mai sayarwa. Wani zai iya cewa nawa kaza, ya ce abu kaza ne, to dan nemi ragi a yi ciniki, dan ƙaran ɗan ragin ya halatta a ciniki ana yi. Daga yawwa, daga common law, ma'ana doka ta bature, da kuma Islamic law, shi ma akwai irin wannan doka, halattaccen ciniki ne. Supermarket kawai sun rubuta sun ajiye, amma lokacin zaka kuma wani cinikayya da aka fi a waje tana bin ta supermarket. Saboda shi wannan zai taya isa yayin da yake so. Wani kuma zai iya bin riba kaɗan, mai bin zai ₦10 ko 20 ko 30 ibi, mai kuma sai ya bi 100 ko 200 a kowanne. Wannan sauƙin zai sa ya fi sai da kaya sama da a ce sai supermarket. Za ka samu abu kaza a ce ₦10 a nan, wani a ce naira kaza, farashin ya canja. Kawai mutane daban-daban. Wani za ka samu a wajen sai da kayansa yana sauƙi, wani kuma yana tsada. Wani abin shawara Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa duk mutumin da zai sayar abinsa ya zo ya sauƙi wajen siyarwa, Allah zai masa albarka.
Gaskiya dai abin da zan ce dangane da 'yan kasuwa, gaskiya abin dai da ya kamata a yi na farko abin da mutum yake nema ya kasance a yi addu'a, kuma bayan nan idan an tashi ka ringa yi wa mutane bayani yanda su gamsu da irin yanda suke siyan kayan, ko kuma idan sun tashi za su je su siyo a supermarket, ko kuma idan sun tashi sun siya ma a nan ɗin, ka ringa yi musu bayani cewa da wannan ɗin fa da na supermarket ɗin duk abu ɗaya ne. Su suka fa abin nan tun balle kamar kasuwanci irin na online business. Idan aka tashi za ka zo kasuwa, ka zo ka siya abu, ka je ka siyar, ka tallata wa mutane a kasuwa. Yauwa, ko kuma ka wannan ɗinsu a social media, ka yi musu tallansa. Idan sun tashi wannan abin shi suke ɗauka mai kyau. Kuma a zahiri mutanenmu ne suke zuwa su zo su siya kayan nan, idan sun tashi sai su je su canja mata, su je su yo sticker, su siyi waye da shauransu. Kuma a zahiri kayan namu ne za a karɓa, za a je a yi sticker, za a sayi leda, za a sa wannan kaya, sai a je a tura wa wasu. Wannan shine suke ɗaukar sa a matsayin mai kyau.
Fatanmu dai Allah ya shiga lamarin ya sasanta, domin mai sayan kaya da mai sayarwa kamar ɗan juma ne da ɗan jummai. Domin idan babu mai saye, mai kaya ba zai kasa kayansa ba. Zubaida Abubakar, Muhasa TVR.